Karo na 18 a kimiyyar Musulunci. Yau za ku ji yadda duk wani inji mai motsi ya samo asali daga ayoyin Ƙur'ani, tun daga keke da mota har taragon diga. Amma da farko ku duba wane ne uba ga tsohon ƙirƙirar robot, za ku ga Aljazari. Haka zalika, wane ne uba na ƙirƙirar crankshaft, za ku ga dai shi ɗin ne. Har ila yau kuma, wane ne uba ga mafarin ƙirƙirar agogon giwa? Shine dai. Daɗin gushi kuma dai, wane ne uba ga kanikancin na'ura masu motsi na Musulunci? Shine dai. To me yasa idan aka duba Father of Mechanical Engineering sai a ga James Watt? Saboda tsabar wulakanci sai ka sa Father of Muslim Mechanical Engineering sannan zaka ga gwarzon namu. Shi Watt ya zo shekara 300 baya. Aljazari ya zo shekara 1000 da suka wuce. Shine na ce wai ba duniya ɗaya muke bane ne. Asalin sunan shi Ismail ibn Razaz Aljazari. Ya rayu a ƙarni na 12 miladiya. Ya yi aiki a fadar Artuqid, daular da ke tsakanin Turkiyya da Iraki. Shahararren injiniya wanda ya fara mafarkin aiwatar da ƙirƙirar robot da na'urori masu motsi tun shekara 800 kafin a gina kamfanin Tesla. Aljazari ya yi aiki a fadar Nasiruddin Mahmud da sarakunan da suka zo a bayan shi. Shi ya ƙirƙiri mutum mutumin da ke raba shayi, kuma shi ya zana shi sannan ya ƙirƙire shi da kanshi. Ya saita shi ta yadda duk wanda ya zo zai zuba mai shayi, aka auna lokaci. Idan ya zuba shayi aka ɗauka, kuma zai ƙara zuba wani. Ya kuma ƙera famfon ɗawisu, wato na'urar wanke hannu. Idan an kunna ta sai ta bulbulo ruwa ta bakin ɗawisu. An yi ta ne don alwala ko wanke hannu kafin a ci abinci ko bayan an gama ci. Kuma bayan wanke hannu ita ke baka tawul ka tsana ruwan. Kuma ya ƙirƙiri kwale-kwalen makaɗa na sharholiyar fada. Aka sa su a pool, da kansu suke tuka kansu kuma suke kiɗansu da kansu da sauti. Ba batir, ba wutar lantarki, zallar ruwa ne ke ba su energy. A baya duniya ta shaida agogon ruwa. Aljazari ya kawo ma duniya agogon giwa. Ya sarrafa agogon da ke motsi wanda ke aiki ba ƙaƙƙautawa, ba dare ba rana. Agogon da duniya ba ta taɓa gani ba ko jin labari. Ya ƙera abin shi cikin ƙwarewa da kintacen lokaci daidai ba saɓani. Lalle a gaida Aljazari. Kuma shi ya fara ƙera crankshaft a duniya. A taƙaice, duk wata mota ko wani inji mai motsi ya samu ne ta dalilin kwaikwayon fasahar ƙirƙirarsa. Kuma na gaya muku ayoyi da hadisai ke motsa su wurin wannan ƙirƙirar. Da ayoyi suke amfani wurin ƙarfafa tunani da bincikensu. Yadda suke ciro kimiyya a cikin ayoyi, misali idan suka karanta aya ta 10 cikin Suratul Saba'i, wa laqad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat tayr wa alanna lahu hadid. A ƙarshe da Allah ya ce mun hore ma Dawuda ikon sarrafa ƙarfe. Tarihi ya nuna yana ƙera abubuwan da yake so, sai ce su ma bari su gwada, za su ƙera da izinin Allah. Daga ƙarshe ya wallafa littafinsa mai suna Kitab fi Ma'arifatul Hilayatul Handasiya. Sai bayan shekara 700 Turawa suka fassara ta zuwa The Book of Knowledge of Ingenious Mechanical Devices. Suka kwashi fasaha tsantsan ta ba mis. Wanda yake so zai iya karantawa ya ga yadda aka baje kolin ilimi. A ciki yayi zane-zanen na'ura da bayanansu sama da guda 100 da kuma bayanan yadda za a ƙera su. Ya yi zane-zane fa da ƙere-ƙere, waɗannan masu mun taɓa ne, sauran duk suna cikin littafin. Link ɗin littafin yana WhatsApp channel ɗina, ku shiga ta comment in kuna son ku karanta, a TikTok kuma yana bio ɗina. Kar ku gaji da tunkuɗa irin wannan saƙon, izzar Musulunci ne ke daɗa bayyana.